يا رمضان الخير مشرقة، أيامك الغر بالآلاء والنعم. أقبلت يا رمضان الخير مشرقة، أيامك الغر بالآلاء والنعم. رمضان، رمضان، رمضان الخير يا رمضان، رمضان الخير يا رمضان.
الحمد لله رب العالمين، ولي الصالحين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Baya ka yan uwa masu kallon wannan tasha mai tarin albarka, wato Wisal Hausa TV, ina mana gaisuwa irin ta addinin Musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mune wa Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai godiya da ya ƙara haɗa mu da wannan fusaku masu tarin albarka a wannan shiri da aka yi masa take da makarantar watan Ramadan. Wanda wannan makaranta mai tarin albarka an ƙirƙiri wannan shiri ne domin amfanuwa da darussa da suke cikin wannan wata mai tarin albarka, wato watan Ramadan. Domin ya kasance mun aikata su, mun amfana da dukkan irin abubuwan da ya kamata a ci an amfana da su a wannan wata, sannan kuma mu yi guziri na waɗannan kyawawan ayyuka da kyawawan darussa da za mu tsawarwurta a wannan wata mai tarin albarka, ya kasance mun gudanar da shi a rayuwarmu ta yau da kullum bayan fitar wannan wata na Ramadan mai tarin albarka. Fatanmu shine Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar mu tsayu zuwa ga manya-manyan darussa muhimmai wanda za su zame mana haske da fitila a wannan rayuwar tamu gabaki ɗaya. A darussan baya, idan mai kallon mu yana tare da mu, mun ɗan yi wani waiwaye game da wasu abubuwa masu matuƙar muhimmanci da yake da alaƙa da wannan wata mai tarin albarka, wanda wannan zai taimaka mana idan muka zo bayani akan waɗannan darussa abubuwan za su fito fili. To insha Allahu ta'ala a wannan darasi namu za mu fara fito da irin waɗannan darussa da ya kamata a ce mun amfana da su a matsayinmu na musulmi, al'ummar Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama a wannan wata mai tarin albarka. Darasi na farko da za mu fara amfana da shi, da ya zama wajibi a karan kanmu mu al'umma mu amfani da shi, shine magana ta haɗin kai. Watan Ramadan wata ne da ake son musulmi ya kasance sun samu haɗin kai a junansu. Domin me? Wannan haɗin kan shine ƙarfinsu. Kuma za mu gani cewar ba wai wannan haɗin kan ya taƙaita a wannan wata na Ramadan shi shi kaɗai ba, a'a, wannan abu ya ci gaba da tafiya har a rayuwarsu gabaki ɗaya. Tunda shi dama wannan haɗin kai ɗin abin da ake buƙata ya kasance dama an riga an same shi tuntuni, domin shi ne kusan asali a addinin Musulunci. Addininmu na Musulunci ya zo ya kira mutane zuwa ga su haɗa kansu da makamantan irin waɗannan abubuwa. Addini ne shi karan kansa na haɗin kai dama. Saboda me? Al'ummar wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama al'umma ce wadda aka yi mata shaida da cewar al'umma ce guda ɗaya. Ba yadda za a ce abu ya zama guda ɗaya in ya kasance babu haɗin kai a tattare da wannan abin. Duk abin da ya kasance akwai curewa, akwai mulmulewa, akwai dunkulewa a zama abu ɗaya, to wannan abun tabbas a haɗe yake, kuma babu wani abun da zai zo ya iya raba shi, matuƙar ya kasance sun riƙe junansu, sun riƙe abin da ya kasance ya haɗa su ɗin nan. Domin za mu ga wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ta taru akan bautawa Allah subhanahu wa ta'ala shi shi kaɗai. Wannan taruwa a bisa bautar Allah subhanahu wa ta'ala shi shi kaɗai alama ce ta cewar lalle wannan al'umma al'umma ce da aka gina ta akan mai haɗin kai. Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana, inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fa'budun. Ku sani tabbas cewar wannan al'umma ta al'umma, ma'ana yana magana ne ga al'ummar mu, al'umma Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, cewar ku sani cewar wannan al'umma al'umma ce guda ɗaya. Sannan me kuma? Sannan ku sani wa ana rabbukum fa'budun, kuma ni kadai Ubangijinku shine, ma'ana Allah, ni kadai ni ne Ubangijinku Allah kenan. Dan haka ku bauta mun ni kadai, kada ku haɗa ni, kada ku gwama ni da wani abokin tarayya ko kuma abokin bauta in ba ni ba. A nan gurin zaka fahimci muhimmanci na haɗin kai, kasancewar wannan al'umma an mata shaida da cewar al'umma ce guda ɗaya.
Sakamakon me? Haɗin kansu da kuma haɗuwarsu akan cewar su bauta wa Allah subhanahu wataala shi shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Haka kuma idan ka koma cikin Alƙur'ani, za mu ta ganin cewar ita dai magana akan cewar haɗin kai ɗin nan abu ne mai matuƙar muhimmanci a wannan al'umma ake son a same shi. Idan ka koma za ka gani cewar me? Allah subhanahu wata'ala yakan kira mutane ne akan me? Duk akan a zo a bautawa abu shi shi kaɗai. Qul huwallahu ahad. Ka ce Allah subhanahu wata'ala shi shi kaɗai tilo, shi kaɗai ne tilo. Allahu samad. Allah shi kaɗai ake nufi da buƙatu. Bayi ga baki ɗayansu ba su da wani wanda suke komawa gare shi ya biya musu buƙatunsu in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Komawarsu ɗungurgun wannan kacokam na wannan al'umma ta yadda za su ɗunguma su koma ga Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna cewar a dunkule suke, al'umma ce guda ɗaya. Lam yalid wa lam yulad, kuma sannan bai haifa ba, ba a haife shi ba, wa lam yakul lahu kufuwan ahad, kuma ba shi da wani abokin tarayya. Wannan a fili yake zai nuna maka irin muhimmanci na wannan al'umma da kuma yadda yake mai al'umma ce dunkulalliya guda ɗaya, ta dunkule gurin bautawa Allah subhanahu wa ta'ala, ta dunkule gurin bin sunnar Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Sannan kuma ga faɗin mu koyaushe da muke maimaita shi a cikin sallah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kai kaɗai muke bautawa ya Allah, kuma gare ka kai kaɗai tilo muke neman me? Neman agaji, muke neman taimako. Babu wani wanda za a je ka je ka bautawa in ba Allah ba. Babu wanda za ka je ka nemi taimako, taimakon da ya kasance babu wani wanda zai iya maka wannan abin ba, wanda zai iya yaye maka shi, ba wanda zai iya biya maka wannan buƙatar in ba Allah ba. To kaga wannan wasu abubuwa ne da suke nuna maka cewar lalle wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama tun tale-tale dama al'umma ce wadda aka yi ta kanta a haɗe yake, babu wani rarraba, matuƙar ba mutum ba ne ba ya ware ya bar irin koyarwar littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Don haka za mu ga shi sa za mu gani a dukkan ibadoji akwai irin wannan nau'i na haɗin kai ɗin. Kamar sallah misali yanzu, tun daga farkonta aka shar'anta yin kiran sallah. Wannan kiran sallah ɗin nan guda ɗaya idan aka yi shi shikenan dukkan musulmi inda yake to an sanar da shi cewar lokacin sallah yayi. Ma'ana wani abu ne wanda yake nuna cewar mai kuzo sanarwa ce da ake so wasu musulmi su zo su haɗu, sanarwa ce da ake so musulmi su zo su haɗu domin su zo su bauta wa Allah subhanahu wataala shi shi kaɗai. Ƙarƙashin wa su zo, idan suka zo suka taru a gwanda za su yi wannan sallah kuma liman guda ɗaya ya shiga shi karan kansa, wannan wani abu ne yake nuna cewar mai al'umman nan a haɗe take. Idan suka zo suka yi ɗin nan yusalluna khalfahu, kuma su zo su yi sallah a bayansa, duk abin da ya yi ɗin nan shi za su yi. Shi karan kansa wannan yana nuna maka menene haɗin kai da ke cikin wannan al'umma. Kuma su zo su yi sau, ga sanan sau guda ɗaya haka za ka zo gansu ga sanan reras, abin ban sha'awa masha Allah. Shi karan kansa wannan me yake ƙara nuna maka? Haɗin kai. Sannan idan liman ɗin nan ya je ya gama ghairul maghdubi alaihim waladdallin, lokacin nasu ce amin ɗin haka zaka ji sauti guda ɗaya an ɗauka amin. Shi ma karan kansa wannan abu ne da yake nuna maka me haɗin kai da ke tattara a wannan al'umma. Haka dukkan su haka za su yi ta ci gaba da wannan gudanar da wannan sallah tasu har me, har lokacin da za su gama wannan sallah ɗin. So don haka haka shi ma aikin hajji idan ka ɗauke shi za ka gani abu ɗaya ne a lokacin nan gabaki ɗaya an saka fararen kaya gaba ɗaya. Dukkansu mutane babu wani babba ba yaro ba ƙarami, babu babba babu sarki babu talaka ba mai kuɗi ba talaka, kowa an zo an haɗe. Riga ɗaya ce za irin abu ɗaya ne za a saka, kwarjalla ne da mayafi, kuma suna mai talbiya guda ɗaya, labbaik Allahumma labbaik. Duk inda ka je irin wannan abin zaka ji kana yi, babu wani wanda zaka ji a lokacin nan ba wata ba talbiya yake ba, wani abin yake yi daban. Shi karan kansa wannan wani abu ne da yake nuna maka cewa lalle wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama akwai haɗin kai a tattare da lamarinta. Sannan za su zo su taru a guri ɗaya. Misali idan aka je Arafa kenan, Amina, haka za su zo su taru a guri ɗaya Mina. Haka idan aka je Arafa, haka idan aka taho daga Muzdalifa, haka aka dawo Mina, haka za a zo a yi ta nan gudanar da wannan abubuwan. Wannan abu ne mai matuƙar girma da muhimmanci da yake nuna maka cewa wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama kansa a haɗe yake. Haka idan muka gangaro wannan ibada mai matuƙar muhimmanci wadda muke magana a kanta, wanda a yanzu muke cikinta, Za mu ga cewar Allah subhanahu wata'ala da ya tashi farlanta shi karan kansa azumin, farlanta shi yayi da kiran mu'minai ga baki ɗayansu. Duk inda mumini yake, kira guda ɗaya aka yi maka, aka magana kira ga baki guda ɗaya akan cewa dukkan wani muminin da yake duniyan nan na al'umma Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, da kai ake kira, ka zo ka amsa wannan kiran, ka zo me, ka zo ka yi wannan ibada ta azumi. Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana: ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ka duba ka ji irin kiran da Allah subhanahu wa ta'ala yayi, ya ku waɗanda kuka yi imani. A ci wannan karan kansa wannan kiran, idan ka tsaya ka kalle shi, za ka ga akwai girmamawa da kuma nuna cewar wannan al'umma al'umma ce mai matuƙar muhimmanci. In ka kalli irin yanayin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kira su, akwai nau'i na girmamawa a ciki, akwai nau'i na cewar waɗannan wata al'umma ce mai matuƙar muhimmanci. Kamar yadda wannan kiran ya kuma ƙunshi mai haɗin kai, ya yi lazina amanu, cewa aka yi ya ku waɗanda kuka yi imani, namiji ya shiga, mace ta shiga, yaro ya shiga, babba ya shiga, tsoho ya shiga, mai kuɗi ya shiga, talaka ya shiga, mai mulki ya shiga, kowane irin jinsi, in dai ka yi imani a wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, to da kai aiki. Kaga farkon ayar da aka wajabta mana azumi a kan, idan ka tsaya ka kalle ta, za ga ita karan kanta tana kira ne zuwa ga haɗin kai. Da haka mu a haɗin kai ga wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama asali ne, ba wai tsintarsa aka yi ba kamar yadda wasu al'umman suka tsinta a ƙasa. Mu asali ne a addinin Musulunci, asali ne a wannan al'umma tamu. Don haka za ka ga dukkan wasu abubuwa babu bambanci tsakanin fari da baki. Da lokacin an ce maka watan Ramadan ya kama, a duk inda na al'umma take a duniya gabaki ɗayanta za ta ɗauka azumi ya shigo, shikenan ibadu sun buɗe ƙofofin ibadu, za a yi ta abubuwa na ibada, abubuwa na sawa juna farin ciki, abubuwa na sada zumunci, abubuwa na ibadoji kala-kala a duk inda ka shiga a ƙasashen duniya ɗin nan. In dai mutum musulmi ne shi, ya amsa, ya bi Allah subhanahu wa ta'ala, ya bi kiran Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, to za ga musulmai gabaki ɗayansu a haɗe suke, a dunkule suke, ba tare da wani bambanci ba ko makamantar irin waɗannan abubuwa. Wani abu da zai ƙara fito maka fili na haɗin kai a wannan wata mai tarin albarka shine ijtima'ul muslimina fi bidayati Ramadan wa nihayatihi dalilun ala wahdatihim wa quwwatihim. Lokacin da ya kasance farkon Ramadan, ka duba ka gani irin yadda mutane suke taruwa a masallatai, ake abubuwa na me, na salloli da makamantan irin waɗannan abubuwa. Haka kuma shi ma ƙarshen, tun daga farkonsa har ƙarshe, yadda duk masallatai idan ka je zaka ga ɗaukacin masallatai cike suke da masu sallah, masu kuka, masu zaura su ibada, masu zikiri, masu ambatan Allah a waɗannan masallatan. Duk inda ka je haka zaka gani. Kaga wannan shi karan kansa wani abu ne da yake ƙara nuna maka muhimmanci, da kuma yake ƙara nuna maka muhimmancin haɗin kai a wannan addini, kuma yakan ƙara fitowa fili a wannan mai wata na Ramadan. Da haka zaka ga shi sa zaka gani duk garuruwan da ya kasance kusa suke ko kuma suna ɗaukan azumi kusan lokaci ɗaya, zaka je gani gabaki ɗaya wannan garin tsakanin ƙasa da ƙasa sai ka gani ba wani kusan bambanci na yadda suke gudanar da abubuwan su na Ramadan. Sai ka ɗauka kamar me a guri ɗaya suke, kamar ƙasa ɗaya ce. Nan kuwa ba ƙasa ɗaya ba ce ba, amma menene ya haɗa su? Kasancewarsu al'umma ɗaya, ita ce al'ummar Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Na biyu, alfarma ta wannan wata da suke ciki, cewa wata ne mai girma, mai daraja, kuma Allah subhanahu ta'ala ya shar'anta wasu ibadoji da ya kamata su gudanar da su a wannan. So don haka tunda al'ummar ɗaya ce, littafin ɗaya ne, sunnar Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallaman ɗaya ce, to duk inda ka je ba za ka taɓa sanin cewar akwai wani bambanci ba a tsakanin wannan al'umma ɗin. Da haka yana ɗaya daga cikin darussan da ya kamata mu amfana da su. Menene yake jawo wannan ɗin? Za ka gan shi a fili, shine insha Allah ta'ala abin da a ƙarshen wannan karatun namu za mu zo mu kalailece magana a kansa. A dai wannan Ramadan za ka fahimci cewar wannan al'umma tabbas maganar haɗin kai ita ce al'ummar da tafi kowa wucewa gaba wurin tabbatar da shi. A Ramadan abin yakan fito fili. Lokacin da aka gama wannan ibada ta Ramadan, kowa ana cikin farin ciki da murna cewar an sauke wannan ibada.
Da kuma fatan Allah subhanahu ta'ala ya kasance ya karɓi wannan ibada da musulmai suka yi a wannan lokacin. Za ga sun taru a masallacin Idi a ranar 30 ga wata kenan, idan ya kasance an ga wata a ranar 29, ƙarshen azumin 29, ko kuma ranar 1 ga wata in ya kasance azumi 30 aka yi, to za su haɗu ranar Idi. Za ka gansu kabarbarin da suke yi da hailala da suke yi da tasbihi da yi wa da wannan kabarbari na nuna farin ciki da wannan a wannan safiyar ranar Idin, za ka ganta guda ɗaya ce. Duk inda ka je za ka je kawai ana kabbara ne, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, walillahi alhamd. Duk masallatan da ka je su ne abin da za ka ji ana ta maimaitawa a duk inda kake a faɗin duniya. Wannan shi karan kansa me yake ƙara nuna maka? Yana ƙara fito maka da irin muhimmancin haɗin kai a wannan wata. Haka ita karan kanta taruwarsu, gangamin da suke yi su fita sallar Idi, isa aka ce kuma sallar Idin ma a fita can waje, a fita can bayan gari a je a yi ta. Ka je ka duba katon fili, iya kallon ka fili ne, amma ka za ka zo ka ga da gashi nan mutane ne, yan adam ne iya kallon ka. Har a wannan, saboda muhimmancin wannan abun, a nuna muku muhimmanci na haɗin kai na musulmi da sauransu, a wannan sallar Idi manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama yayi umarni har mata a fito da su. Kai har macen da ya kasance tana jini, ba ta da tsarki, ba ta yin sallah, aka ce amma su fito su ma su je su ga irin gashi nan irin falalar Allah subhanahu wataala, su je su ga bayan Allah, su taya su farin ciki a wannan rana. Za su fito su ma, ana so su fita idin su ma su je su mushahada, su je su ga wannan abubuwa da ake gudanarwa na murna da yin wannan sallah din da cakuɗayya da 'yan uwansa da sa musu farin ciki a juna da makamantansu. Da haka mata in suka je su koma can gefe inda mata suke, su taya junansu murna da makamantan irin waɗannan abubuwa. Duk wannan me yake nuna maka? Abu ne da yake nuna maka cewar matuƙar abu ne da yake nuna maka muhimmancin haɗin kai a wannan addini namu na musulunci, musamman kuma yakan musamman a wannan ibada da muke ciki ta Ramadan, ta azumin watan Ramadan. Ƙari akan wannan, idan suka fita filin nan aka je aka taru dan kam ɗin nan, kowa yana ganin ɗan uwansa cikin sababbin kaya ko kuma kaya wanda suke masu tsafta, cikin ƙanshi, ana cikin farin ciki kasancewar an yi wannan ibada, kuma ana fatan cewar Allah subhanahu ta'ala ya kasance ya karɓi wannan ibada da aka yi. Ana cikin wannan farin cikin da annashuwa da sauransu, sannan kuma limami zai zo. Liman guda ɗaya haka zai zo, duk wannan dubun dubatar mutanen da suke gabansa haka zai zo ya sa su a gaba ya yi musu sallah. Wannan shi karan kansa ba ƙaramin haɗin kai ba ne ba, abu ba ne, ba ƙaramin abu ba ne da yake nuna maka cewar wannan al'umma al'umma ce da take son haɗin kai, wanda mu dama kamar yadda aka yi bayani asali ne mu a addinin mu shi wannan haɗin kan. Duk a watan Ramadan za mu fahimci waɗannan abubuwa. Za su zo duk yawan sannan dubun dubatar su, haka za su zo su bi bayan liman guda ɗaya wanda zai yi musu sallah ya gama, a kuma sau guda ɗaya. Haka za a zo a yi sau, in ya ƙare wancan sauun a zo a ƙara yin na biyunsa, na uku, na uku, haka har iya inda mutane za su ƙare. Duk wannan wasu abubuwa ne a Ramadan ɗin da suke nuna maka cewa lalle tabbas wata ne da yake kira, yake ƙara ƙarfafa haɗin kai da haɗuwa a cikin wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Abu na gaba da yake ƙara nuna maka wannan abin a watan Ramadan shine yadda mutane suke tsayuwa suke sallar dare ga baki ɗayansu. Kafin Ramadan yawanci ga wanda Allah subhanahu ta'ala ya datar da shi yakan iya tashi ya sallar dare, zaka gani yawanci mutum shi shi kaɗai ne yake yi. Wanda ya ƙoƙari ne ko kuma Allah ya taimake shi yakan iya tashin iyalinsa su yi sallar nan tare. Zai yi abin da ya sawwaka na yin sallar, daga nan shikenan ya yi baccinsa ko makamantar irin waɗannan abubuwa. Amma a Ramadan yaya abin yake? Ba haka yake ba. Zuwa ake taruwa a masallaci. Wannan shi karan kansa taruwar gurin wannan sallah da za a zo a yi dalili ne da ke nuna maka cewar lalle tabbas al'ummar Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama al'umma ce guda ɗaya, tsintsiya ce maɗaurin ki ɗaya. Za a zo a taru domin a yi wannan sallar, sawa'un sallar tarawihi ne za a yi, sallar asham, ko kuma sallar cikin dare ce da za a zo a yi ta. Abin da zai ke tara su wannan bauta ce za a zo a yi wa Allah subhanahu wa ta'ala shi shi kadai, wanda za su zo su dunkule, su mulmule, su zama abu guda ɗaya. Ƙarin wani abu na huɗu ko na biyar wanda ke ƙara fito maka da muhimmancin haɗin kai a al'ummar musulmi musamman a watan Ramadan shine mai yadda musulmai suke itikafi. Su je su bar dukkan wasu harkar lamarin duniya da dukkan wasu ababai kyale-kyalen duniya da makamantansu, da mata da sha'awa-sha'awa da makamantansu, duk a ƙyale su a je a tare a masallaci.
A je a tare a masallaci ba don wani abu ba sai don me? Kawai a zauna ana ibada. Duk wannan dubun dubatar mutanen da zaka gansu a wannan lokacin da ake wannan itikafin a cikin masallaci, zaka gani babu abin da suke in ba abu ɗaya ba. Menene wannan? Shine bautawa Allah subhanahu wataala shi shi kadai, ta salo daban-daban. Wani karatun Alkur'ani zai yi, wani sallah zai yi, wani zikiri yake ta yi, wani yi wa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama salati yake yi, wani dukkan dai nau'in bauta, nau'in ibada a wannan wata za ka gani ga mutane nan sun wannan. Shi karen kansa wannan, ka je ka ga wannan irin wannan yadda mutane suka fito suke bautawa Allah subhanahu ta'ala irin wannan yanayi, tabbas tilas wannan abin sai ya sa maka wani abu a zuciyarka, sai ka ce lalle tabbas wani al'umma ce wadda wani abu yake nuna maka cewar al'umman nan al'umma ce wadda take son haɗin kai, al'umma ce wadda take guda ɗaya, babu wani abin da zai zo ya raba ta in dai ba mutum ba ne shi kadai ya ware, ya ɓantare, ya koma yake yin abubuwansa. Duk wannan wasu abubuwa ne suke ƙara nuna maka cewar lalle wannan al'umma al'umma ce ta Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. To amma me, ba nan gizo ke sakar ba. Duk da waɗannan abubuwa da muka yi bayanin su musamman a watan Ramadan ɗin nan, ga abubuwa nan mun lissafa su, sun fi ɗaya, sun fi biyu, abubuwa ne sun wajen guda huɗu zuwa guda biyar da suke nuna maka lalle tabbas wannan haɗin kai yana da matuƙar muhimmanci. Ga kuma ɗaiɗaikun abubuwan da suke nunawa musamman a wannan wata mai alfarma, watan Ramadan, sai ne me akan me ya kamata mu haɗu. Duk abubuwan nan idan ka je ka dawo su gabaki ɗaya, za ka gani babban abin da yake taimakawa yake ja haɗuwar kai a mulmule, a dunkule, a zama abu guda ɗaya, shine mai riko da littafin Allah da kuma sunnar Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. A baya can gurin Allah subhanahu ta'ala yana nuna mana cewar wannan al'umma al'umma ce guda ɗaya, wa ana rabbukum fa'budun. Sannan ya ƙara cewar ku sani cewar me, lalle tabbas ni ɗin nan, inji Allah yake cewa ni ɗin nan ni ne ubangijinku, ne kadai kwal, da haka ku bauta mu da ni kadai. Kaga a nan gurin zaka ga kenan asali ainihin babban abu na farko wanda yake ƙara jawo haɗin kai shine me? Dumfara Allah subhanahu wa ta'ala, tunkararsa, bauta masa shi shi kadai ba tare da yi masa shirka ba. Ta yaya? Ta mu koma littafinsa mu je mu ga yaya ya ce mu bauta masa ɗin nan. Abu na farko da zai taimaka mana mu samu haɗin kai a junanmu shine mu koma ga littafin Allah. Dama kuma wannan wata alhamdulillahi wata ne da me, wata ne da ake so mutum ya yawan ya cika yawaita karatun Alkur'ani. Ka koma ka gani duk gabaki da ayoyin nan da suke zo na bautar Allah subhanahu wa ta'ala, za ka gani kira suke da abautawa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma idan suka tashi kiran nan, kiran ɗaukacin mutane ake yi gabaki ɗayansu cewar mai su ji tsoron Allah, su koma su bautawa Allah subhanahu wa ta'ala ba tare da sun je sun masa sun haɗa shi da wani ba, ko sun yi shirka, ko ibada nan tasa su ɗan sirka ta da riyar ko makamantar irin waɗannan abubuwa. To za ka gani a yanayin yadda ake kiran mutane, kiransu ake ba ɗaiɗaiku ake kira ba, gabaki ɗayan al'ummar ake kira gabaki ɗayanta, ɗaukacinta, akan cewar su je su bautawa Allah subhanahu ta'ala shi shi kaɗai. Kaga wannan yake nuna maka cewar a nan a fili zai fito maka da cewar me, abu na farko da ya kamata mu ɗora tsari in dai muna son wannan haɗin kai na al'ummar Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ya ci gaba da wanzuwa shine mu koma mu rungumi littafin Allah, mu koma mu ɗauki littafin Allah. Duk wani tsari da zaka je ka ɗora shi akai ka ce a kansa zaka yi haɗin kai, wallahi shirme ne, rushewa zai yi. Babu abin da zai ɗore in ba littafin Allah ba. Abu na biyu shine mai sunnar Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Lalle tabbas Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama shine farin jakada wanda ya karɓi wannan sako daga gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan addinin gabaki ɗayansa shine ya zo mana da shi, ya zo ya mana sharhinsa, ya gaya mana shi, ya mana filla filla, dalla dalla, har ya bar duniya yana cikin yin wannan aiki. Babu wani abin da yake addini ne, alkhairi ne duniya da lahiran nan, face manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ya gaya mana shi, face ya ɗora mu a kansa. Babu wani abin da ya kasance sharri ne face ya tsoratar da mu shi, ya nuna mana shi, ya tsoratar da mu shi, ya nuna mana cewa lalle lalle mu san duk yadda za mu mu guje shi, ya kuma nuna mana hanyar da za mu bi mu tsira. Da haka duk wani haɗin kai da yanzu zaka ji ana kira a yanzu, wanda gashi nan abubuwa da yawa, ɗariƙoƙi kala-kala da mutane gashi nan addinai kala-kala suna ta zuwa a zo a haɗin kai, a zo a haɗin kai, a zo a haɗin kai. Haka ne, haɗin kai yana da matuƙar muhimmanci. Haɗin kai asali ne mu a wannan addini namu na musulunci. Haɗin kai asali ne a gurin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Amma me, ba nan gizo ke sakar ba, akan me za mu haɗu?
Idan akan littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ne, to ahlan wa sahlan, muna murna, muna maraba, a zo a haɗu, domin mun san tabbas wannan haɗuwar idan aka yi ta a irin wannan tsarin, to haɗuwa ce da an dunkule kenan har abada, bi iznillahi ba za a rabe ba. Amma duk haɗin kan da ya kasance ba akan wannan abin za a yi ba, akan wasu sauye-sauyen rayuka ne, akan wasu abubuwa ne, ko kuma a zo a ɗauko littafin Allah da sunan sallam ɗin, amma a zo a bankara nassosin, a musu fassarar da aka ga dama, a shigo da wasu abubuwan da ya kasance ba sa ciki, a ɗauko fahimtar wasu mutane ɗaiɗaiku, a zo a ce da ita za a zo a hukunta mutane, a kanta ne za a zo a haɗu, to wallahi babu inda za a je, babu inda za a je. Domin idan muka bar littafin Allah, muka bar sunnar Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, kowa aka ce ya je ya kamo wani wanda yake ganin cewar shi ne zai zame masa zakaran gwajin dafi, to ba fa yadda za a yi a iya haƙura, saboda wane ba zai iya sakin nashi ba, wance ba za ta iya sakin nata ba, wane ba za ka iya ba, kai ma ba za ka iya barin naka ba, saboda kowa me yana ji da nashi. To kaga a ba yadda za a yi kuma ka zo ka tara waɗannan abubuwan, ka taro can gurin, ka taro gabas, yamma, kudu, arewa, ka zo ka ce kuma so kake ka mai da ka dunkule su, ka markaɗe su, su zame maka abu guda ɗaya. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Shi ba zai yarda da naka ba, kai ba za ka yarda da nashi ba, ita ba za ta yarda da naka ba, su ba za su yarda da na wancan ba. To haka kuma sai ya kasance duk zuwa za a ringa yi, ana ta zuwa ana dawowa, a yi ta je ka gaba, a yi ta kwan gaba kwan baya, a je nan gurin a dawo, a je nan gurin a dawo, a ta faɗi tashi, wanda kuma duk gabaki ɗaya za a gani wahala ake yi. An bar asalin abin da shi ne tubalin haɗin kai a wannan al'umma, shi ne mai riko da littafin Allah da kuma sunnar Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Shi sa za ka ga gabaki ɗaya a cikin wannan al'umma da muke rayuwa ɗin a yanzu, babu mutanen da suke kira zuwa ga a haɗa kai kuma suke ta faɗi tashi akan wannan abin ta hanya mai sauƙi irin Ahlus sunna. Duk Ahlus sunna bai da za a yi zo ya dinga kiran a zo a haɗu akan fahimtar wani wane ko wane ko wance, babu wannan. Idan ya zo yana maka magana haɗin kai, haɗin kai ɗin nan ga muhimmancinsa, ga abubuwan da ya kamata, amma me zai gaya maka akan me za mu haɗu? Mu haɗu akan littafin Allah da sunnar Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama. Ka yi haƙuri ka ajiye fahimtar ka, na yi haƙuri na ajjatawa, su yi haƙuri su ajjata su, dukkanmu mu zo mu ajiye duk waɗannan fahimta ko kuma wasu fashin baƙi da wasu malaman mu za su yi ko makamantansu, mu koma mu dawo mu gani me Allah subhanahu wataala ya yi umarni da shi, me Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ya ce. To da haka ne sai mu gani mun zo mun dunkule. Shi sa abin da na sa na ce mana Ahlus sunna su kaɗai suke da wannan. Ahlus sunna ne ya yadda ya ajiye fahimtarsa, ya ajiye fahimtar malaminsa, shehinsa, ko ma wane ne, ya ajiye shi a gefe, ya ɗauko littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama su kasance masa su ne abubuwan da za a zo a haɗu a kansu, su ne abin da za a zo a haɗu a kansu. Waninsu kuwa wanda ba su ɗin ba, ba wannan ba ne ba. Abin da yake kira gare shi ne shi nasa malaminsa shi ne abin da ya kasance za a saka, ko ra'ayin wani wata fahimtarsa ko ra'ayin wasu malamansa, su ne za a ɗauko a zo a saka su zama zakaran gwajin dafi gurin wannan haɗin kan da ake kira a kansa. To shi sa za ka gani ba inda za a je, ana ta gaba ne ana dawowa, ana ta gaba ana dawowa. Amma abin da inda za a haƙura kamar yadda Ahlus sunna wal jama'a suka iya rungumar littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam bisa fahimtar magabata na ƙwarai, suka zame musu su ne haske fitilar da take haska musu rayuwar da suke tafiya akan ta, to wallahi da shi kenan duk wannan saɓanin da ake ciki a yanzu da mun huta. Ya kamata mu yi amfani da wannan wata na Ramadan mai alfarma mai daraja da muke ciki, mu kalli irin waɗannan abubuwa da muka ambato su ɗin nan na haɗin kai da yake nuna mana muhimmancin haɗin kai. Gashi nan a watan Ramadan ɗin nan yana fita, ya fito ɓarara, ya fito fili, ga abubuwa nan da yawa da muka ambace su ɗin nan wanda suke nuna mana haɗin kai. Mu ji tsoron Allah, mu zo mu haɗe akan littafin Allah da sunnar Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Ba zai yiwu a ce mu karkato nan gurin ka karkato ba, mu haɗu a tsakiya, ba zai yiwu ba. Saboda me? Wannan abun ba shine asali ba. Asali kawai shine ba wani magana ƙarshe ka karkace, ka ajiye naka, na ajiye nawa, mu ajiye namu gabaki ɗaya, mu ɗauko me littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, sai mu haɗa akan su. Shine maɓuɓɓugar da babu wanda zai zo yayi me yayi saɓani a kansu. Amma in ba littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ba, ko me ka ɗauko, wane ba zai yadda da na wannan ba, wane ba zai yadda da wannan ba, shi ma ba zai yadda da nawa ba, ni ma ba zan yadda da nashi ba. Amma tunda mu musulmi ne, al'umma ɗaya ce, Abin da za mu yadda da shi shine mai littafin Allah. Mun yadda da Allah subhanahu wataala matuƙar mun yi imani, mun yi kalmar shahada, ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah kenan. Kaga mun yi imani da Allah kenan, alqur'ani kenan. Sannan mun yi imani da annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, ana sunnoninsa kenan. To kaga waɗannan abubuwan sai mu ɗauko su ya kasance su kasance mana su ne abubuwan da za mu dogara da su, su ne abubuwan da za su haskaka mana hanya, mu haɗe a kansu, sai mu dunkule mu ci gaba da tafiya kamar yadda aka san mu dama cewar al'umma annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama al'umma ɗaya ce. Allah subhanahu ta'ala ya mana gamdakatar, ya kuma haɗa kanmu a bisa littafin Allah da sunnar annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah subhanahu ta'ala ya ba mu ladansa. Abinda kuma muka yi kuskure, Allah subhanahu ta'ala ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
مشرقة أيامك الغر بالآلاء والنعم. أقبلت يا رمضان الخير مشرقة أيامك الغر.